Good morning. Today we are going to learn oral English. Yau za mu koyi Turanci ta hanyoyi yadda ake furtawa, shine muke ce ma oral English. Ma'ana yadda ake furta kalmomi na Turanci. Akwai kalmomin da suke farawa da U and N. Ma'ana ya ake furta su, irin waɗannan kalmomin waɗanda suke farawa da U and N. So U and N normally is written in transcription by using like this. We say an, haka ake cewa an, an. An gane? Number one, under. Two, understand. Three, underline. Four, underground. Five, uneasy. Six, unkind. Seven, uncountable. Eight, uncovered. Nine, unlink. 10, uncle. Don't to say on is an. Ba a faɗa ka ce under ko ka ce understand ko ka ce underline, a'a, is an, an sound. Muka ce under ƙarƙashi, understand fahimta, shi yasa mu ce "Do you understand?" Ka fahimta? Haka kuma underline shine ka ja layi, underground shine ƙarƙashin ƙasa, uneasy shine abin aka ce easy mai sauƙi, uneasy kuma mara sauƙin. Unkind, kind shine kirki, unkind shine rashin kirkin. Uncountable abinda zai iya lissafuwa, shi yasa sai mu ce countable abinda zai lissafu, uncountable abinda ba zai lissafu ba. Sai kuma cupboard abinda yake rufe, and cupboard abinda kuma yake a buɗe. Link shine abinda aka haɗa, ko waya ce aka yi linking sai a ce link. Idan kuma aka ce unlink, to abinda ba a haɗa ba. Sai uncle, shi kuma shine ƙanin mahaifi ko yayansa. Shi yasa we should take care wherever we see UN, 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 all are an, an sound. But you have to know that there are no generalization in English. Ba kuma kowane kalmomin bane da ka gani sai ka ce an. Misali, akwai exceptional cases waɗanda su ba an bane. Misalin kamar irin su misali unity, U, unity. Kaga wannan da U za ka faɗa. Haka kuma misali ka ce union, su ma wannan da U za ka faɗa. Haka misali ka ce unify, unify, duka waɗannan su kaga da U, U ɗin za ka faɗa. Inda zai bambanta maka in ka buɗe dictionary, in dai ka ga kalmar a transcription ɗinka, ɗan rubutun nan da ake ɗan batsal-batsal shi ake ce ma transcription. In dai ka ga an yi irin wannan signing ɗin, to wannan kalmar ana furta ta ne da an. Then number two, shi kuma less. Ma'ana idan muka ga wannan a normal pronunciation ɗinsa ana yi masa haka ne, sai a ce less, less. Kada ka ce lace, ba a cewa lace. Misali in dai mun ga wannan ba, kada mu ce lace, ba lace ake cewa ba. Gara ma ka ce lease fiye da ka ce lace. Gara ka ce lease fiye da ka ce lace. Misali in za ka furta yadda ya kamata sai ka ce shameless, friendless, meaningless, tasteless, shyless, tubeless, homeless, jobless, fruitless, voiceless. Amma kada ka ce lace. Yawwa. Shameless shine shame, shine kunya. In aka ce less ɗin kuma yana nufin not, ma'ana babu abin kenan. Shine sai a ce shameless shine rashin kunya, Friendless shine babu sabanta, babu. Misali aka ce friend shine kamar aboki, idan kuma ka ce friendless ya zama rashin aboki, ko kuma in ka ce friendless, abinda baka riga ka saba da shi ba. Saboda ai shi daman friend, sabo shi yake sa a yi friend. To idan babu sabon ya zama friendless. Meaning, abu mai ma'ana, aka ce meaningless ya koma mara ma'ana. Ita ma G ɗin nan kada ka ce gi, meaningless ba a faɗa, sai dai ka ce meaningless. Haka taste, abu mai taste kenan, wanda in ka ɗanɗana za ka ji, amma in babu taste ɗin sai ya koma tasteless. Then number five, akwai shy, jin kunya. Idan kuma ba a ji kunya, idan kuma babu kunya sai a ce shyless, rashin kunya kenan. Then tube, kamar abu wanda yake da tube, idan babu tube ɗin kuma sai a ce tubeless. Sai kuma home shine gida, idan babu gidan sai a ce homeless. Job shine aiki, idan babu aikin kuma sai a ce jobless. Haka fruit shine 'ya'yan bishiya, ma'ana kayan marmari. To idan babu kayan marmari sai a ce fruitless. Then voice shine murya, idan babu murya sai a ce voiceless. Wannan haka suke. Then number four, su kuma wannan CIAN, su kuma haka ana furta su da, su kuma ana furta su da, ana furta su da shan. Su ma kada ka ce shiyan, ba a faɗa. Duk in muka ga kalma mai irin wannan wadda ta ƙare da CIAN, dukkansu a shan muke faɗa. Su ba masu da exceptional cases, ma'ana duk inda suka bayyana, in dai mun ga irin waɗannan wanda suka ƙare da CIAN, su kawai shan muke cewa, mu daina cewa shiyan ba, is wrong. Mathematician, magician, politician, musician, electrician, beautician, tactician, technician, dietitian, mortician. In aka ce mathematician shine wanda yake da ilimin lissafi, shine ake cewa mathematician. Sai kuma magician, magician shi kuma wanda yake da ilimin tsafi, ma'ana matsafi. Politician shi kuma wanda yake mai ilimin siyasa, shi ake cewa politician, ma'ana ɗan siyasa kenan. Sai musician, musician shine makaɗi ko mawaƙi, shi ake cewa musician. Sai electrician shine wanda yake da ilimin harkar wuta, ma'ana ya gyara waya ko ya connection ko ya je ya wiring, wannan shi ake ce ma electrician. Sai kuma beautician, shi kuma beautician shine wanda yake ado, wanda ya ƙware a yin ado, ma'ana ya maida abu ya koma mai kyau. Sai kuma tactician, wanda ya ƙware wajen yin plan a yaƙi, shi ake cewa tactician. Sai kuma technician, shi kuma shine ma'ana bakanike ko mai gyara ko kuma maƙeri wanda ya iya ƙira, shi ake cewa technician. Then dietitian, shi kuma dietitian shine likita na abinci wanda zai tsara maka yadda zaka ci abinci ka zauna lafiya, shi ake cewa dietitian. Sai kuma mortician, mortician shi kuma shine wanda yake da ilimin haɗa gawa a je a birne ta a rami, wannan shi ake cewa mortician. Then lastly, na ƙarshe, su ne kalmomin da suke ƙarewa da DGE. Su kuma normally ana furta su da G, G, haka ake furta su, G, G. Misali, judge, bridge, badge, knowledge, preach, pledge, wage, lodge, porridge, ridge. Haka ake musu G. Ma'ana aka ce judge shine alƙali mai ilimin shari'a. Then in aka ce bridge shine gada, gada wadda motoci suke hawa ko kuma gada dai wadda ake hawa tsallake, ita ake cewa bridge. Badge shine bajo wanda ake sawa a gaba ko tambari. Knowledge shi kuma sani. Do you have a knowledge on so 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 field? Ma'ana kana da ilimi. Shin aka ce knowledge ya bambanta da education. Ilimi, in aka ce kana da ilimi a ɓangare kaza, to kana da knowledge. Amma aka ce education, to ilimi na kowane ɓangare. Then Akwai fridge, shine freezer, abinda ake cewa refrigerator, ko kuma a ce freezer, ko kuma mu ce fridge, abinda ake sa abu ya sanyi. Haka akwai pledge. Pledge shine alƙawari. Shi yasa a taken Najeriya muke cewa "I pledge to Nigeria, my country." Na yi ma ƙasa ta alƙawari, shine pledge, alƙawari, a formal promise. Then wedge shine muke ce ma waigi, wanda ake sa mota don kada ta gangaro, sai a ce wedge. Haka lodge. Lodge shi kuma shine official complaint, ma'ana ka kai complaint zuwa gwamnati. Haka kuma aka ce lodge, jefa bom ma a wani guri, sai a ce an yi lodging ɗin bomb. Then number nine, last, number nine, close to the last, shine porridge. Porridge shine abincin da muke ci da safe, irin koko. Koko shi ake cewa porridge. Amma kuma aka ce do porridge, shine zaman da mutum ya yi, lifetime in prison, ma'ana in mutum ya kasance ya zauna a gidan kurkuku na tsawon lokaci, wannan ya zama ya yi porridge na wannan lokacin. Sai kuma lastly, ridge. Ridge is your assignment. Use your dictionary to find the meaning of ridge. Sai ku je ku yi amfani da dictionary kuma ku gano ma'ana wannan kalmar ta ridge. Kar ku manta, my name is Abubakar M Usman, and my contact number, idan za ku neme mu, sai ku neme mu ta 080 39 44 89 74. Ma'ana idan kana da tambaya, sai ka yi tambaya ta kan wannan lambar, ko kuma in kana son ƙarin bayani, sai ka yi tambaya ta ma'ana ta kan wannan lambar da ita muke yin WhatsApp ɗinmu. I am saying have a wonderful day.